Ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan tashar tamu mai albarka. Sunana Adam Muhammad, founder M2 Paramount Academy, kamar yadda kuka sani. A yau insha Allahu za mu nuna hanyar da mutum zai ƙara kare account ɗinsa na WhatsApp daga hacking. Ma'ana using two factor authentication kamar yadda suke faɗa. WhatsApp sun fito da wani muhimmin al'amari ta yadda za ka ƙara kare account ɗinka daga 'yan fasa ƙwauri, wato hackers kenan. So wannan two factor authentication ɗin za mu nuna shi in Allah da step by step, ta yadda idan ka yi shi, duk wani attempt da aka yi na shiga account ɗinka za a turo ma da saƙo. In ka ga ba kai bane, sai kai blocking. Ku biyo mu, insha Allahu za mu nuna muku. Amma kafin sannan muna neman alfarma da Allah ka subscribe ɗin channel ɗinmu, ka danna ƙararrawar sanarwa domin duk wani bidiyo idan ya fito sabo ka same shi.
Kamar yadda yake haka, kuna gani, sai ka shiga nan cikin settings. Idan ka zo settings, za ka shiga cikin account ɗinka. Idan ka shiga cikin account ɗinka, za ka shiga me? Sai ka shiga two step verification ɗin nan. So ni already na riga na yi, amma bara in yi disabling saboda kowa ya ga yadda za ka shiga kai wannan. So idan ka zo, sai ka ce enable. Idan ka enable, za ka sa code wanda zai dinga tambayar ka time to time, ka dinga sa shi. So misali gashi na sa, zai ce confirm, sai kai confirming. So idan ka confirming, zai tambaye ka email address da ko da ka manta code ɗin nan, zai zama na cewa ka yi resetting password ɗinka. Sai ka sa email address ɗinka, sai ka ce mai next. Zai ƙara tambaye ka confirm your email address, sai ka ƙara sawa, sai ka ce done. So yana enabling yanzu, gashi nan. So yanzu yayi abin nan, yayi enabling two step verification. So yanzu duk wani attempt da za a shiga WhatsApp ɗina, zai gaya min, zai tambayi mutum ya sa wannan PIN ɗin da na sa daga farko. Idan ka sa ba daidai ba, to ba zai wannan ba, za a tura ma email address cewa ga wani attempt na shiga WhatsApp ɗinka. Sannan abu na gaba shine, kamar yadda muka faɗa, shine ka shiga WhatsApp web ɗin nan, ya zama da cewa ka yi login out duk wani device daga kan WhatsApp ɗinka. In ba haka ba, yanzu ka gani, gashi nan na yi connecting da Windows ɗina. Na buɗe Windows ɗina, na yi connecting da wannan, za a ga duk abin da nake a Windows ɗina. So idan ka yi login out daga kowane device, it means to ba wani abu da ake kallo a WhatsApp ɗinka. WhatsApp ɗinka is safe kenan. Wannan shine abin da za mu nuna na two step verification.
So alhamdulillah, kamar yadda kuka gani, wannan ita ce hanyar da mutum zai bi ya yi protecting account ɗinsa daga hackers. So amma duk da haka, wannan baya ba da garantin cewa ba za a iya hacking na account ɗinka ba. Sai dai kawai ka yi taka tsantsan, ka dinga bibiyar ko da yaushe, time to time, kana ganin me ke wakana domin kar a yi hacking ɗinsa. Wannan shine. Ku biyo mu a bidiyo na gaba, insha Allahu za ku samu sababbin videos dangane da abin da ya shafi harkar internet, social media ko kuma smartphones gaba ɗaya.